Siraji.
To Allah tayyaba.
Amin.
Masha Allah.
Allah da ka da lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Amma ba'adu, kafin da ci gaba da karatun muƙaddimar Jawful Fara, akwai wani ɗan uwa da ya rubuto tambaya game da karatun jiya kan mas'alar zatul mikhlabi da zatun na mai hukuncin kamar da yake cewa aladi, jaki, guza da damu. To shi dai alade ai dama a cikin ayar an yi maganarsa, wala mul khinzir, wataƙil bai kula ba sosai. Barakallahu, barakallah. Da haka shi alade an wuce zancensa, akwai shi a ciki. Game da jaki a sunna ta, dan yana magana cewa shi ma ba kama abinci yake ba, ɗiba yake. To amma shi sunna ta shigar da shi, maki ya haramta shi a yaƙin Khaibar. Don haka jaki amma na gida, banda jakin dawa, jakin gida haramun ne. Amma abin da ya shafi waɗannan ‘ya'yan ƙwai kuwa, wanda su ba dabbobi ba, ba tsuntsaye ba, ma'aiki alaihi salatu wassalam ya yi ƙyanƙyaminsu, amma kuma bai haramta su ba. An zo da damu gasasshe, an mai tayi sallallahu alaihi wasallama ya ƙe ci, har suka zaci ko haramun ne, ya ce a'a, ban saba da shi ba ne, da haka nake ƙyanƙyaminsa, fa ajiduni a afuhu. Don haka irin waɗannan ‘ya'yan ƙwai ma'aiki ya nuna halaccin cin su ga wanda ya ga zai iya, ko da ku ƙadangare, shi ma ɗan ƙwai ne. Da haka ga wanda ya ga zai iya, bismillah. Ya jama'a, Shehu Abdullahi Gwandu ya ce kitabu rabbinal azizi. Jiya mun yi karatu kan kitabi rabbina, to sai al'azizin wannan da ya faɗa. Wato ku yi haƙurin, na son in dinga fito muku da ta yadda ake gane nauyin ma'abota nauyi a magana. Kalmar kitabu jiya bayan na fito da ita na tabbata kun fahimci ba haka kawai sata ba. To al'azizin ma haka ne ya zaɓo shi, akwai sunaye da yawa da zai sa su hau a awa, kuma sunayen Allah ne, amma yana sanya ƙura a daka sai ɗauko al'azizu, saboda shi ma kamar alkitabu ne, suna ne daga cikin sunayen buwaya wanda Allah ke son sunan, ya isti'malin sa alƙur'ani suna uku ne suka fi shi yawa, al'aziz. Don haka zaɓarsa da haɗa shi da kitabu ya daɗa tabbata min ba afuwal kha'ir Shehu Abdullahi Gwandu abin da yi ba, an ilmin ya yi. Domin muka koma al'aziz tun daga bakara za mu dinga ganin Allah yana ta kiran kansa al'azizu, al'azizu, yana tananatawa. Kuma sai mun zo wajen lillahi asma'ul husna, kowane suna za a yi bayanin irin martabarsa da matsayinsa. To a bakara dai tun daga 129 Allah ya fara cewa innaka antal azizul Hakim, ya kuma maimaitawa fa'alamu annallaha azizun Hakim. A 220 ya kuma faɗa inna Allaha Azizun Hakim. 228, wallahu azizun Hakim. 240 duka a Bakara, wallahu azizun Hakim. 260 a Bakara, wa alam anna Allaha azizun Hakim. Sai Ali Imrana, tun daga ta 4 Allah ya fara kiran kansa azizu, wallahu azizun suntiqam. Ta 6, la ilaha illa huwal azizul Hakim. Ta 18, la ilaha illa huwal azizul Hakim. 62, wa inna Allaha lahuwal azizul Hakim. 126, waman nasru illa min indillahil azizul Hakim. Da sirrika annan duka sai mun zo kuma wajen asma'ul husna. Sai nisa'u, kuna ganin dai ko a siyakin zancen kafin a je ga zaurancensa ga mai hankali ai zai gane da magana abu. Yace man nasru illa min indillahi, sai ce al-azizi. In dai kana neman nasara to neman tagun al-allahul azizu. To akwai zance a gun, za mu yi shi insha Allah. Allah ara mana numfashi da lafiya da imani da lokaci. Sai nisa'u, tun daga 56 Allah ya fara kirari da azizu, inna Allah kana azizan hakima. 158, wa kana Allahu azizan hakima. 165, wa kana Allahu azizan hakima. Sai ma'ida, daga 95 ya fara kiran al'azizu, wallahu azizun zuntiqam. 118 ma'ida, fa innaka antal azizul Hakim. Sai lan'am 96, zalika takdirul azizul alim. Lamfal 10 da 9, inna Allaha azizun Hakim, wallahu azizun Hakim. 49, fa inna Allaha azizun Hakim. 63, innahu azizun Hakim. 67, wallahu azizun Hakim. Sai tauba 40, ma'ana aya ta 40, wallahu azizun Hakim. 71, inna Allaha azizun Hakim. Sai Hud aya ta 66, inna rabbaka huwal qawiyyul aziz. Sai Ibrahim aya ta 1, wa innaka latad'u ila sira'il azizil hamid. A ta 4, wa huwal azizul Hakim. A ta 20, zalika ala wa ma zalika ala Allah. To wannan sifa ce, sifa ce ba suna ba ne, aiki ne. 47, inna Allah azizun duntiqam. Sai Nahlu aya ta 60, walillahi almasalul a'la wa huwal azizul Hakim. Hajj ta 40, wala yansuranna Allahu. Kuna ga nasaru da ya kuma zuwa man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Ya kuma hada nasru da izza. To akwai karatu nan. 74, wa ma qadarullaha haqqa qadri inna Allaha laqawiyyun aziz. Shu'ara 8, wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Sai ta 67, wa inna rabbaka har yau lahuwal azizur rahim. Sai ta 104, wa inna rabbaka har yau lahuwal azizur rahim. 122, wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. 140, wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. 159, wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Kun san me yasa ake ta maimaita shi? To, wala yunabbi'uka mislu khabir. 175, wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Bana zan mu shiga karatu kan kun karatu. 191, wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Sai da je ƙarshen surar 200 Da 17 sai ce wata wakkal alal azizir rahim. Sai ya shiga Namlu, tun daga aya ta 9 ya fara faɗin innahu ana Allahu al-azizur rahim. 78, innahu huwal azizul alim. Sai Ankabut 42, wa huwal azizul Hakim. Sai Rum aya ta 5, huwal azizul rahim. Aya ta 27, wa huwal azizul Hakim. Sai cikin Suratul Luqman aya ta 9, wa huwal azizul Hakim. Ta 27, inna Allaha azizun Hakim. Sajada ta 6, zalika alimul ghaibi wash shahadatil azizir rahim. Sai ku a cikin Suratu Al-Ahzab aya ta 25, wa kana Allahu qawiyyan aziza. Me bayanta? Waradallahu allazina kafaru bigaizihim. Da me yayi wannan? Lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina qitala. Kun ga sirrin ne da sirrin azizu ne. Wa kana Allahu qawiyyan aziza, ce to da sirrin da na juyar da su ke. Sai ta 200, inna Allaha azizun Hakim. Sajida ta 6, zalika alimul ghaibi wa shahadatil azizur rahim. Ashe mun je Lahzabu ma. Sai Saba'u ta 6, wa yahdi ila siratil azizul hamid. Sai 27, kalla bal huwa Allahul azizul Hakim. Fadir ta 2, wa huwal azizul Hakim. Ta 17, wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Me yake korewa? Wani abu da ake ganin buwayarsa yake kaskanta shi da me? Da azizu. To nan ma zance ne. 28, inna Allaha azizun ghafur. Sai Yasin aya ta 5, tanzilul azizir rahim. 38, zalika takdirul azizul alim. Magwajan afalaku ya ce takdirul wa aziz. Sai Sad, am indahum khaza'inu rahmatir rabbikal azizul wahhab. 66, rabbu samawati wal ardi wama bainahumal azizul Ghaffar. Zumar, tanzil aziz, tanzil kitabi min Allahil azizul Hakim. Ta wato aya, sai aya ta 50, ala huwa al-azizul Ghaffar. Sai alaysa Allahu bi azizin zintiqam. Sai Suratu Ghafir aya ta 2, tanzil kitabi min Allahil azizul alim. Ta 8, wa ana ad'ukum ila al-azizul Ghaffar. Sai Fussilat ta 12, zalika takdirul azizul alim. Shura ta 3, wa kadhalika yuhi ilayka wa ila allazina min qablika Allahul azizul Hakim. Ta 19, Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul aziz. Zukhruf ta 9, khalaqahunna al-azizul alim. Khalaqahunna, wani ne ya halicce su? Bai ce al-khaliqu ba, sai ce al-azizu, al-azizu, al-alimu. Me sirrin da yake tsakani? Sai an zo tafsilin sunan. Sai ta 8, sai cikin Dukhan aya ta 42, innahu huwal azizur rahim. Jasiya ta 2, tanzilul kitabi min Allahil azizul Hakim. 37, lahul kibriya fis samawati wal ard wa huwal azizul Hakim. Ahqaf ta 2, tanzilul kitabi min Allahil azizul Hakim. Fatuhu ta 7, walillahi junudus samawati wal ard wa kana Allahu azizan hakima. Ta 19, wa kana Allahu azizan hakima. Sai cikin Suratul Hadid aya ta 1, sabbaha lillahi Ma fi samawati wa ma fil ard wa huwal azizul Hakim. Ta 25, inna Allaha qawiyyun aziz. Mujadala ta 21, kataballahu, ku ji da kyau, kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. To da wani tambarin ya buga stamfi ya ce min inna Allaha qawiyyun aziz. Sirrin galabar Allah kan halitta kafataninsu yana cikin waɗannan biyu, alƙawiyu da al'azizu. La'agaliban ana walahu ghalibun ala amri inna jundana lahumul ghalibun. Da sirrin qawiyyul azizu ne duka. Sai sadda aka zo gun hasharu ta ɗaya, sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa huwal azizul Hakim. 24 ko da uku cikin hasharu, huwa Allahu allazi la ilaha illa hu al-malik, amin ya rab, al-malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Waɗannan duka asma'ul quwwa ne. Shi yasa nake ga muku sirri ne Muhammadi a cikin wannan lissafi. Ana taɓa muku bayanin wannan. To kuna ganin al'azizu sai da ya maimaita ta ita sau biyu a wannan lissafin, sau biyu ta zo a cikin zirin. To da dalili, ƙur'ani na da zahiri yana da baɗi. Imam ya ce wallahi da zan jefar da fulu in ta da kai, masu attaura su zo da na gaya musu sirrin attaurarsu, masu injila su zo da na gaya musu abin da ba su sani ba injilarsu, masu zabura su zo, ya ce da na ƙure su a zaburar tasu. Ya ce alƙur'ani yana nan, ya nuna cikinsa. Don haka ma ya aƙiluha illa al'alimun, subhanahu amma yushrikun. Ga ta nan dai, subhanahu amma yushrikun. Sai 24, wallahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwal azizul Hakim. Ta mai sau biyu kenan a cikin siyakin suratul Hashr. Mumtahana, rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal azizul Hakim. Saffu ta ɗaya, sabba lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa huwal azizul Hakim. Jumu'a ta ɗaya, yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard al malikil quddusil azizil Hakim. Taghabun ta 18, alimul ghaibi wash shahadatil azizul Hakim. Suratul mulki, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwal azizul ghafur. Sai suratul buruji, wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi azizul hamid. Babu sunan da ya kai shewa in ka cire uku alqur'ani. To hada tsakanin kitabi rabbinal azizi yake nuna wane ne shi Abdullahi Gwandu. Ba kowa zai san me aka yi a nan ba, to za ka yi kawai kitabu littafi azizu buwayayi an wuce da magana. Karatu ne gun talifi ne, littafi guda ne a gun. Da haka ya jama'a, a dai gurguje faɗin Wazir Abdullahi rahimahullah, kitabin rabbina al'azizi, ka iya ɗaukan al'azizun nan kai irja'insa zuwa ga rabbina, rabbinal azizi. Kamar da za ka yi ɗaukan cewa kitabin rabbinal azizi ɗin kamar da ita kan kitabun kansa, al'azizu shi kansa littafin, domin shi ma an ba shi wannan sifar alƙur'ani. Shi alƙur'ani Allah ya wasafta shi da wannan sifar cikin suratu Fussilat, Aya ta 41. Innal ladzina kafaru bizikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun azizun. Nan azizun ana nufin alqur'ani. Wa innahu lakitabun azizun. Da wannan sirrin ne ya ce la yatihil batilu min bayni yadihi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Saboda mi? Innahu lakitabun azizun, lidhalika la yatihi al-batil min bayni yadihi wala min khalfihi. Shi ma an shigar da an rakkabar da shi da sirrin wannan izzar. Allah ka karfafe mu da ita. To wannan kenan game da al-azizu da Sheikh Abdullahi ya faɗa. To kar mu ɗauka wato waɗannan sunaye guda biyu, alkitabu da alƙur'anu, su ne kaɗai sunayen da Allah ya kira littafin nan da su. Ya kira shi da sunaye da yawa. Ga dai shi alƙur'ani, dama shi aka fi sani. Ina jin watakila a karatun nan ne yanzu mutane suka san cewa sunan alkitabu gaba yake da alƙur'an, daidai da islahin ƙur'ani, da kirarin da Allah yake mai, da maimaitawar da ya mai, da irin yadda ya haɗa tasirin alƙur'ani da sunan kitab, da gamewar kitab ga munazzalatu duka. To wannan dukansu suna nuna wato wannan sunan gaba yake ma da alƙur'ani ɗin da aka sani. To shi ma alƙur'anu ɗin suna ne mai girma, in ka cire alkitabu shine na biyu. Kuma ba sunan da Allah dinga maimaitawa yana kiran wannan littafi ne girma da shi bayan alkitabu, in ba sunan da ya maimaita shi da yawa irin alƙur'an. A cikin alƙur'ani ya zo da yawa. Kuma ina jin in ka cire su su biyu, suna ɗaya ne Allah ya maimaita kiran alƙur'ani da shi gu huɗu, amma duk sauran mafi yawa gu ɗaya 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 ne. Akan samu wasu su maimaitu sau biyu, amma sai mai huɗu ba ma mai uku. Waɗannan biyun su ne gwaurayen sunayen wannan littafi alƙur'ani. Shi ma Allah ya kira littafinsa da shi a wurare da dama, tun daga Baƙara 185, shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu, Anisa 82, afala yatadabbaruna alqur'ana, Ama'ida 101, ya ayyuhal ladzina amanu la tas'alu ana shiya'a in tubda lakum tasukum wa in tas'alu anha hina yunazzalu alqur'anu, hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum. Lan'am 19, wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li'unzira bihi wa man balagha. La'arafu 204, wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu ansitu la'allakum turhamun. A Tauba 111, inna Allaha ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillah fayaqtiluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Yunusa 37, wa ma kana hadha alqur'anu an yuftari min dunillah. 61, wa ma tatlu minhum min qur'anin wala ta'maluna min amalin illa kunna alaihim shuhuda iz tufiduna fihi wa ma ya'zubu an rabbika min misqali dharratin fil ardi wala fis sama'i wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Nan akwai tahaddi. Wannan aya tana da ƙarfafar maudu'in da muke taunawa. Ba wani ƙadami da wani zai taka ya sifantu da Allah. Sifa ɗaya daga sifofin Allah bisa yaƙininta, bisa haƙiƙarta ta gagar duk mahaluki. Ba wanda ya isa ya sifantu da ita.
Ba Allah subhanahu wata'ala ba. Abinda na gani a cikin Jawahirul Ma'ani, shi Ahmad Tijjani yana cewa da za a ɗauki ƙaramin annabawa autan cikinsu, a haɗa dukkan auliya darajarsu gaba ɗaya, a dunkule ta buɗe, ba su isa su raɓi mafi ƙanƙantar martabar wannan annabi ba, balle su hau mafi tudunta. Autan annabawa a haɗa waliyadu. Wannan na cikin Jawahirul Ma'ani. Ya laita a samu wanda suke kishin Tijjaniya na hakika su tashi su ɗebo irin waɗannan zantuttuka su fito su tallata Tijjaniya da su, su yaƙi wannan ɓarnar. Ya fi su bata wannan kare ɓarnar ba zai musu amfanin komai ba. Su yaƙe ta, su yi ƙoƙarin su fito da ɗariƙar ta sosai, su yaƙi wannan ɓarnar, shine abin da zai karɓe su. Ma'ana dai su taya ni wannan abin da nake su ma su yi shi. An fahimta? To shi yasa na ja aya zuwa ƙarshe. A Yusuf aya ta 40, na naqussu alayka ahsanal qasasi bima awayna ilayka hadzal qur'ana. A Hijru, alif lam re tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin. Aya ta 70 ta 87, wal qad naka sab'an min al masani wal qur'anal azim. Ta 91, alladhina ja'alul qur'ana idin. Nahlu 98, fa idza qara'ta al qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Cikin Isra'u ta 9, inna hadha al qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Ta 41, wa laqad sarrafna fi hadha al qur'ani liyadhakkaru. 45, wa idza qara'ta al qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Nan kuma akwai mubalaga a cikin ilmul badi, hijaban mastura. Za mu zo wajen bayanin balaga alƙur'ani, a nan za a fito da irin waɗannan ayoyin. Sai ta 30 ta 46, wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallahu ala adbari nufura. Ta 60, wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nasi. Wash-shajaratal mal'unata fil qur'ani. Gashi nan an zo gurin. In ma ja'alna ru'ya allati araynaka, ba mu sa wannan mafarki da muka nuna maka ba illa fitina ce da za mu jarraba mutane da ita, babbar fitina a bayanka. Ga ta ana ciki. Yace wannan ita ce shajara, bishiya a balla anta alqur'ani. Ya zo a cikin Tirmizi, wannan ru'ya din shine Banu Umayya ya gani yanzu na ala, ya ce yanzu na ala minbari nazwal qirada. Haka manzo Allah ka nuna masa Banu Umayya suna tsalle suna alkafura kan mimbarinsa, irin yadda birai suke in suna fitina kan bishiya. Haka ga su ne masa akan mimbari. Ce me nake gani haka? Aka ce fitnatun ce linnasi, fitina ce da za ta samu mutane daga bishiya a batsinewa alqur'ani. Wani khawifun fama yazidum illa tubyanan kabira. Gashi muna tsoratar da su, amma wannan tsoratar ba za ta ƙara musu komai ba sai ɗagawa, kuma ɗagawar babba ba ya ƙanƙanuwa ba. To sai mun zo gunta, za mu yi karatun da ya jawo mana baƙin jini, sai an zo gun kuma ya jawo mana farin jini a lokaci guda. Kuma mafi girman farin jini shine a gurin Allah subhanahu, da gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da gun ahlul kisa'i alaihi musallam, da gun sahabbai managarta ridwanullahi alaihi, da gun salihul mu'minina, da gun mala'iku, da salihan aljanu, da duk sauran bayan Allah managarta. Allah ka datar da mu. Ta 82, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun. Nunazzilu min alqur'ani, Wa rahmatul lil mu'minin. Wa yazidu zalimina illa la yazidu zalim illa khasara. Ba da dari ba ne ku. Ta 88, wa laqad sarrafna lin nas, haka nan muka yi da ku. Na nema tashi kuka kiruwa ya zo kuma. Sarrafna lin nas bi hadha alqur'ani min kulli masal. 89. Ana fahimta? A 89, wal qad sarrafna fi hadha alqur'ani min kulli masal. Sai cikin Kafu nan ma Allah ya ambace shi da wannan suna, ayata 54 ya ce wal qad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nasi min kulli masal. A Daha ya ce ma anzalna alaikal qur'ana litashqi. Ya maimaita 114, fata'ala Allahu al-malikul haq wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqdi ilayka wahyuhu wa qul rabbi zidni ilma, rabbi zidna ilman. Furqan ta 30 nan ma ya ambace shi da wannan suna a faɗinsa, wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhazu hadha al-qur'ana mahjura. Sai 32, wa qala alladhina kafaru, amin ya Allah, laula nuzzila alayhi al-qur'anu jumlatan wahida kadhalika linusabbita bihi fu'adaka warattalnahu tartila. Anamlu ta 1, tilka ayatil qur'ani wa kitabin mubin. Ta 6, wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Sai Namlu ta 76, inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani isra'ila aksara allazi hum fihi yakhtalifun. Sai 91, 92, wa umirtu ana kuna minal muslimin wa ana tuluwal qur'an wa man ihtadi fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma ana minal munzirin, fa inna ma ana minal munzirin. Fa man ihtadi fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dalla fa inna ma ana minal munzirin. Wannan shine abin da yake mai sanya rai. Duk wanda zai da'awa ya sa wannan ka'idar a gabansa, ba wata guguwar da za ta sa shi ya kasa rintsawa sakan ɗaya. Ƙwarai da aniya. Wannan asasi ne, targaɗa ce mai muhimmanci. In mun zo kan wannan ayar, lalle akwai nibras da'awi da ya kamata duk wanda zai kira zuwa ga Allah ya san me wannan ayar ta ƙunsa na fiqh. Yana ƙarfafar makirayi zuwa ga Allah. Ba guguwar da za ta masu jin labari masu kasa bacci sai ta zo ta wuce, kai baka san ma da kai ake ba. Za a zo gun, akwai karatu a gun. Sai ƙasarsu 85, innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad. Rum 58, wa laqad darabna lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli masal. Saba'u 31, wa qala alladhina kafaru lan nu'mina bi hadha alqur'ana wallazi bayna yadayhi wala billazi bayna yadayhi. Wanne ne allazi bayna yadayhi? Mufradi ne amma da sigar jam'i. Suna nufin dukkan littafan da Allah ya saukar ma gaba ɗaya ƙarya ne, wal iyazu billah. Sai Yasin ta 2, wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin. Wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Ta 69, inna ko in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Zikirun suna cewa gargaɗi, amma hakikar magana na'am zai karɓa kan sai dai majazan. Zikirun dai wannan da muke riyadul janna shi ake nufi. Wal qad yassarna alqur'ana lizikri, shine haƙiƙar alqur'ani, shine haƙiƙar abin da alqur'ani yake huwa cewa. Wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillahi, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulubu. Sai Sad ta 2 ya ce wal qur'ani dhikri.
Zumaru 28, wal qad sarrafna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli masal. Fussilat 26. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha al-qur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. To wannan gadan duk wanda yake kan turba Qur'ani, to wannan gadan zai bi shi haka nan yadda aka furta kan Qur'ani za a furta kan duk wanda yake kan kadamin Qur'ani. La tasma'u lahu walgaw fihi. Kullun zancen kenan. Ko yau kuna jin lokacin karatun nan namu da kuɗin mu muka siya, amma kuna jin la tasma'u sai da ta yi aikin ta. Har yanzu ba ma ta kai muhimman lokacin, sun je sun dunkula akan an ji za a sa karatun. Hankali ya tashi, bacci ya ɗauki. La tasma'u lahu walghaw. Aka dinga wasa da hankalinmu. Yau kuma abin sha'awar, abin mamakin jama'a, filin nan da aka siya a Rediyo Kaduna, su suka taso da mutum da wasiƙa suka aiko min cewa suna roƙo na in sai fili a gidan rediyon a dinga sa tafsiri na. Ni ba na nema ba, a rubuce takardar tana nan a hannu da farashi da lokuta, suka ce in zaɓa su ban. To tun da ni ban da kuɗin su, da haka na ji su kawai na ƙyale sadda Allah ya za a yi, ko ni ya ban ko wani ya neman lada ya zo yi. Allah cikin ikonsa, saboda kuɗin da yawa, ana kiran abu da ya haura miliyan. Yanzu babban abin da yake gabana 'yan masallatai na da makarantu na. Asalan ma wallahi saboda na ga mutane yayin abin suke, ni Allah cikin ikonsa bai ma sa mun san a sa ni a rediyo ko a wata kafa ba. Asalan har mamaki nake ga mutum ya tafi yana kokawar wa zai ɗau nauyi ya sa shi aka karatu, mamakin abin nake. To Allah da ikonsa muna cikin haka shikenan sai kuma alƙur'ani ya karama. Shine sai Alhaji Aminu ya kira ni ya ce yana son zai sai fili. Nace to gashi dama an kawo talla, ya za a yi? Nace to bari in baka waya. Na bashi waya ya kira su, suka yi magana, ya biya, ya shi kaɗai ya biya, ba yau na ɗin gwiwa kowa da sadaka komi ya biya, aka ba mu, aka aiko da receipt. Lokacin nan suka ce na zaɓa, na zaɓa, suka ce a ai daidai wannan lokacin an samu ana labarai, ba kuma ni zaɓa ba masu sauraron rediyo, ni zai in shekara ban kunna ma murɗa rediyo ba, saka nake zaune lafiya. To in na murɗa me zan ji? Me zan murɗa in ji? Sai in shekara ni hannuna bai taɓa inda rediyo take ba. Na tambayi waɗanda muke tare kawai na lokuta ake sauraron rediyon Kaduna, suka ce lokaci kaza. Na ce to, na gaya musu, na ce lokaci kaza. Sai suka ce to amma daidai wannan rabin awar ta kai ana yin labarai, za mu tura lokaci kaza. Na tambayi jama'a suka ce shi ma yayi kyau. Na ce to yayi, a bari. Yau sati 3 da gama aka biya kuɗi aka aiko da receipt, muna zaune muka sanar da ku. Ba a gaya mana an canja ba sai ɗazu lokacin sawa yayi. Kai ka san da wata a ƙarƙashi la tasma uce ta aikin ta wal gaufi. Masu zaton cewa hana zana Rediyo Kaduna zai karya ni sun bazama. Allah sarki, wahalar da suke suna ta wahala. Suna ta wahala. Inda rediyo ce take daga muryar mutum ko iya Sani Mai Nage ba za a ji ni ba, Sani Mai Nage da Gwale ba za su san ne ba. Haka ne kuma ka ba ne? Haka ku je ku in ma hana za ku hana. To amma abin da inda matsalar take shine abin da kuke gudun kuma zai kunji ya faru. Shine wannan sako da ba sa son ya dinga tafiya. Ni nake iyarwa? Rediyo ce ta iyar? Wa yake kai saƙon nan gabas da yamma, kudu da arewa? In yi karatu yanzu in gama, ka in je gida ya dira a birnin Sin. Na isa na yi. Ko su masu ɗauke-ɗauken wannan suke yi suna iya yin su ne, amma ba su suke yaɗawa ba, Allah ne. Wannan zaton wasu suka kashe hukumar lahi. Yayi shahada bayan wajen shekara ma aka tono shi lafiya. Ya ɗauka kai basu da nauyi a wuyansu. Ga karatu bai tsaya da mutuwar hukumar lahi ba. Ko ya tsaya? To, ko Rediyo Kaduna ta sani ko kat ta sani, Wanda yake yaɗa ne zai ci gaba, shi yake kai saƙon inda duk ya ga dama, shi kuma ba a tare shi. To wannan gado ne daga ƙadamin Alƙur'ani. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taglibun. Ku bari a ji Qur'anin nan, tsafi ne a ciki. Maimakon su fahimci cewa gaskiyarsa ce ta sa in an ji ake saurara, me za su ke a hana a sani? Dole ake wanda ya ji ya gaskata. Hankalinsa ne yake fahimtar abin da ake faɗan nan gaskiya ne. Me za su yi su karya karɓuwar saƙon nan? Shine su hana mutane karɓar gaskiya. In dai mutane zuciyarsu tana buɗe da son su karɓi gaskiya, to insha Allahu ta'ala ko an ɓata maka ni, Allah ya nufi ka ji ni ɗaya biyu uku, za ka gane ƙarya ake. Ya gane abin duk da ake gaya maka rigataran gwaɗa ne, juyawa aka sauya. Abin da nake faɗa daban, su kuma waɗanda suke ganin za su iya bici abin da Allah ya dasa suke ƙirƙirar wani abu daban su yaɗa. To Allah muna kai ƙara gare ka, kuma muna kira ga wannan kafa ta gidan rediyo ta zama mai adalci kamar yadda dokar aikin jarida ta shimfiɗawa duk ɗan jarida. Kuma shi aikin jarida da ƙa'idarsa aiki ne na ‘yanci, ko kana da aƙida ba ana ka kai ba, amma ƙa'idar aikin kamar kaki ne. A dokar aikin ba ka sa shi da aƙida, za ka sa shi ne da niyyar yi wa ƙasa da ‘yan ƙasa aiki bai ɗaya. Aƙida ka tafi masallacinka ko gidanka ko inda ake yi kai, ka shiga bariki ta soja ko ta ‘yan sanda ko ta immigration ko ta custom ko ta duk wata ɗamara, a dokar ƙasa sai ka aje aƙidarka a waje. Ba a magana ma musulunci da kafirci a cikin gun, a dokar ƙasa fa. Haka ɗan jarida, rashin sanin dokar aikin ce. To muna fata Allah ba su ikon su gyara wannan kuskuren. Wannan kenan. Muna cikin bayanin Alƙur'ani. Lahqafu 29, wa sarrafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'an, yastami'una alqur'ana. Suratu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama taslima. 24, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Qaf ta ɗaya, wal qur'anil majid. Qamar 17, wa laqad yassarnal qur'ana lidhikr fahal min muddakir. Kenan jama'a, duk mutumin da Qur'ani bai ja shiga gardin zikiri ba, ba Qur'ani ya haddace ba, zurwai sirra ne kawai. Laqad yassarnal qur'ana, mun wace Qur'ani zikiri dan ya ja ka ga zikiri, sai aka wace maka ka haddace Qur'ani ba zikiri, kaga kenan ba wannan da ake faɗa ba ka haddace. An fahimci wannan hikimar Qur'ani, ka zama zakiru. Daga ina zikiri zuwa ina zikiri, me kake zikiri, me za ka yi an jima zikiri, me ka gama zikiri. Sayyidu zakiri. Nana Aisha radiyallahu anha tace, Allahumma amin, tace wallahi manzo Allah ya kasance yana zikirin Allah har idan yana bacci. Yana bacci ga harshen sa yana motsi yana zikiri. Ina mai cewa yawaita zikiri ba da asali a sunna, ku ce masa bai san sunna ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa sahabi wasallam, wani sahabi ya ce ya Rasulullah, gaya mun abin da zai amfane ni. Sai ce la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, kakkabar harshenka face yana danye da zikiri. Ke zama ka ɗaita shi da zikiri, kai tayi kai tayi. To masu cewa ba a ruwaito yawan zikiri ba, yawan munafunci da gulma aka ruwaito, yawan zaman dindali da cin naman mutane da ƙarya da ƙage, in dai baka yi zikiri ba za ka yi waɗannan. To annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yayi, na hana ku duk wani zaman majalisa, saboda shi annabi majalisa ɗaya ya sani.
Hilaqu dhikri. Idza marartum biha farta'u. Idza marartum bi riyadil jannati farta'u. Qila wa ma riyadul janna? Qala sallallahu alaihi wasallama hilaqu dhikri. In kun wuce dausayin aljanna ku shiga ku kiwo. Ina dausayin aljanna ce dausayin zikiri, halqar zikiri. Suka ce ya rasulullah, majalisu ne namu, mun saba da su, mu zauna mu dan yi hira, mu ji labarin gari, mu ga juna, a sada zumunci, a gaisa. Yanzu kenan sai dai kowa zauna a gida? Yace a'a, in za ku yi abu ɗaya za a iya ci gaba. Ku tsare ido da abin da zai gani, ku tsara harshe da abin da zai faɗa in ba zikiri ba. Sai dai an zauna a ta zikiri, ai wannan a gama ɗauko wannan hirar kenan, a ce ya subhanallahi dubu dubu, ko a ɗau carbi. Ba zumunci ba ne kuke sadawa, kana kallon sai yana kallon ka a ko a dandalin kowa na ce subhanallah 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 subhanallah, a gama ce alhamdulillah kafa dubu dubu. Haka manzo Allah ya ce, ya ce za ku iya yi, amma ga yadda nake son ai zaman. To in hakan bata samu ba, ya ce aƙalla in an zo ƙarshen zaman, bayan dai duk da ko ba a yi zikirin ba, a tsare harshe, a tsare ido. Wannan wajibi ne a san irin hirar da za a ka a ci naman mutane. Shi matsalar zaman dandali shi ne, in dai wani ya girma ba a hira wannan ba, za a yi ta wancan. To a nan masifar take. A yuhibbu ahadukum an yakula lama akhihi mayyitan fakaritumu. Illa gulma kenan. Daidai take da ka sa wuka ka yanki naman mutum ɗanye, ba ma gasashe ba, ka dinga ci. Sai dai maye mutum wanda yake cikin insaniyar sai zai iya. To manzo Allah ya ce daidai yake wannan zan aiwa na kaza, aiwa na kaza, aiwa na kaza. Na gani a wani hadisi da ban takikin ingancin sa ba cewa wasu daga sahabbai, annabi ya dawo daga yaƙi ya raba nama, aka gasa raƙumi aka raba, ya ce ka a kai wasu wani, ya faɗo su, ya ce ka a kai musu. Sai suka ji labari an raba nama an kai kuwa, an ce ban da su. Sai suka turo suka ce a gaya manzo Allah laifin me suka yi, ya su ba aika musu da nasu ba. Sai ce ba laifin da kuka bai wuce kun ci nama kun ƙoshi, naman da kuka ci ya ishe ku, ba sai na ƙara muku ba. Sai suka ce wallahi ya Rasulallah, da idan mu ba mu ga nama ba. Yace tun da kuka zauna kuke hirarwa ne, don haka namansa kuke ta ci. To wani naman zan ƙara muku bayan wannan? Amma ku yi sakace. Zai iya yi wa ababin mu'ujiza, duk da ban tabbata ingancin hadisin ba, amma na gan shi a rubuce. Suka sakace, sai ga suna fidda nama tare ba su ci nama ba. Aka mayar musu da abin a aikace don san munin aikin. To da haka ko ba za a zauna a majalisi a yi zikiri ba, ka a yi gulma, a ci nama, balle fa abu ya kai ga kuma ƙarairai wanda su suka fi yawa, shaci faɗi abin da ba a yi ba. Duk mafi yawan ƙarairai ana ake halittar su, kowa kuma ya kwasa, wannan ya shirga tasa, wannan ya yi tasa, kowa ya ruwaita. Sai ya tafi wata majalisar kuma nan ya ruwaitar, kuma ya barbaɗa gishiri da magi da kafu zabo da su onga duk. Ƙarshen ta shi wanda ya shirya ƙaryar na farko, in aka zo ana gaya mai labarin, sai ya tagumi yana girgiza kai, yaushe aka yi haka? Ya mance, bai ma san cewa labarin da ya bayar ba ne, shi ne wanda ka bayar ne, labarin da ka bayar ne. Kuma duk inda ya zagaya, duk ƙare-ƙaren da aka kana da kaso. Wal iyazu billah. Me maganin wannan? Riyadul janna. Subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah, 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 subhanallah. Muraya lokacin da yawaita zikirin Allah. Allah ka ba mu iko.
Kuma sannan ka karɓa daga gare mu. Ya kuma mai ta cewa ƙur'anin nan dai dan zikiri aka saukar da shi. Kun ga maganar nan tana ta maimaituwa a aya ta 22, wala qad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min mudakkir. Allahumma ya kuma mai ta 40, wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Sannan suratul Rahman ya ce ar-rahman allama alqur'an, a waqiya 77, innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. Hashar 21, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Wallahu allazi la ilaha illa hu alimul ghaibi shahada huwa arrahmanur rahim. Nan ma ya maimaita lawan zana hazal qur'ana ala jabalin. Sannan muzammil ya aylu muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw unqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Yace raya dare illa dan kaɗan, ka raya shi rabinsa, in ba zai rayu duba sai ɗan kaɗan, raya rabi ko ka ƙara a kan rabin, amma ka karanta alƙur'ani karantawa. Warattil ƙur'ana tartila. Ta 20, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthayil layli wa nisfihi wa thuluthihi wa ta'ifatun min allazina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan nahara alima allan tusuhu fataba alaikum faqra'u, har yau faqra'u ma tayassara min alquran. An fara da rattil qur'ana, kuma yanzu ana cewa faqra'u ma tayassara min alquran. A suratul insan 23, inna nahnu nazzalna alaykal qur'ana tanzila. Al-inshiqaq, suratul Inshiqaq 21, a wallahu min wara'ihim muhidun bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfuz. To iya ayoyin da suka zo kenan alqur'ani da ambatan wannan suna. Da kun ga alkitab yafi yawa, to amma kuma shine mai bin sa. In ka cire waɗannan biyun, ɗaya ne ya maimaitu sau huɗu, mafi yawa ɗai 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 Allah ya faɗa, amma dai duka sunayensa ne, kamar al-mubin. Allah ya faɗa cikin Hijiru, wa ƙur'anun mubin, aya ta 1. Al-azim sunan ƙur'ani ne, ya faɗa 87 cikin Hijiru, wal ƙur'an al-azim. Al-hadi cikin aya ta 9 Isra'u, inna hadha al-qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Ash-shifa'u sunansa ne, ar-rahmatu sunansa ne. Aya ta 82 cikin Isra'u, wa nunazzilu min al-qur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Daga ciki akwai al-hakim, ya zo aya ta 2 Yasin, wal qur'anil Hakim. Daga cikin sunayen akwai al-majid, ya zo aya ta 1 Qaf, wal qur'anil majid. Daga ciki al-karim, aya ta 77 cikin Waqi'a, innahu laqur'anun karim. Sannan daga ciki al-furqan, ya zo a suratul Furqan aya ta 1, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira, sallallahu alaihi wasallam. Daga sunansa akwai az-zikru, ya zo cikin aya ta 50 suratul Anbiya, wa hadha adh-dhikru mubarakun anzalnahu. Daga sunayensa akwai al-arabiyyu, balaraban littafi, ke cikin aya ta 3 Zukhruf. Nan ma karatu ne za mu zo kansa. Zancen Allah kuma balarabi, larabci yare ne, yare kuma hadisi ne. To ya ƙur'ani yake balarabi kuma yaren Allah? Kenan Allah balarabi ne, da in dai zancen Allah ya zama larabci, lalle ya zama shi ma balarabi. To kenan yana da ƙabila, kenan balarabi ne yana yaren larabci. To ya za a warware wannan? Ya za a warware wannan matsalar?
Sai a jawful fara. Dan haka balarabe ne, tare da shi Allahn da ya yara shi bai da yare, bai da kabila, bai da jinsi ma gaba ɗaya. Da haka ba magana haƙƙinsa a ce balarabe ne ko wata ƙabila daban. Ya girmama gabaran haka, taqaddasa Allah an zalika wa tanazzaha wa ala uluwan kabira. To amma dai alqur'ani daga sunansa al-arabi. Aya ta 3 cikin Zukhrufu da wasu ayoyin ma kamar gu shida. Inna ja'alnahu qur'anan arabiyya, qur'anan arabiyyan. Daga sunansa akwai an-nazir, Furqan ta 3, liyakuna lil alamina nadhira. Ciki akwai al-aliyu, Zukhrufu ta 4, wa innahu fi ummil kitabi ladaina la aliyyun. Ciki al-azizu, Fussilat ta 41, wa innahu lakitabun aziz, al-bashir, Kafu ta 2, wa yubashshiral mu'minina allazina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana. Ya jama'a, al-faqihu Shafi'i, babban malamin Shafi'iyya, Shaizalatu dan Abdullah, yana da littafi Al-Burhan fi Mushkilatil Qur'an, ya kawo sunaye sun haura 50 daga Al-Qur'ani. Abul Hasan al-Harrali, Harrali ba Harrani ba, Ali ibn Ahmad at-Tujibi kenan, kun fi sanin sa da haka. Ya kawo sunaye na gifan watis'ina, sama da suna 90 daga Alƙur'ani, ya fito da Alƙur'ani suna sama da 90. Me yasa na ƙyale su? Wasu akwai takallufi, sifofi ne da ba za ta a juya su ga suna ba, da ka na ƙyale, kar mu faɗaɗa, sai mu takaita kan abin da yake fihi kifaya. Ya jama'a, inna mimma yusa'idu fi tashkhis hawiyatil fanni wa ma'rifati ahammiyatihi. Bayan yanzu mun gama sharhantar wannan baiti na farko, kitabi rabbinal azizi, alkitabu al'azizu wa ma yantami ilaihima min ad-durus. Yana da kyau mu sani Sheikh Abdullahi Gwandu ya yi ta'arifin fanni, amma mabadi'u guda 10 ne. Sha'anin Allah a littattafansa mafiya yawa yana jera 10, amma a wannan Miftahu Tafsir bai faɗi raguwar mabadi'un ba. To da haka nake cewa bari mu koma cikin hashiya ta Jalalaini ta Ahmadu Sawi rahimahullah, shi ya kawo su raguwar da shi Abdullahi Gwandu bai kawo ba, dan mu kawo su a ciki. Ya faɗi bai fi guda uku bai faɗa shi Sheikh Abdullahi Wazirin Gwandu, Allah ya masa rahama. Sai Ahmadu Sawi rahimahullah a cikin Hashiyatul Jalalain yake cewa muqaddimatun yanbaghi li kulli shari'in fi fannin an ya'rifa mabadi'ahul ashara. Yana da kyau ga dukkan wani fanni da za a mutum zai shiga cikin sa ya san mabda'insa guda 10. Li yakuna ala basiratin fi, wannan shine zai bar da shi bisa basira kan wannan fanni da zai shiga. Wahiya, waɗannan mabadi'u su ne: na ɗaya hadduhu, na biyu mawdu'uhu, na uku wadi'uhu, na huɗu istimdaduhu, na biyar ismuhu, na shida hukumuhu, na bakwai masailuhu, na takwas nisbatuhu, na tara fa'idatuhu, na 10 gayatuhu. To a goman nan cika ta Allah ce shi Abdullahi uku ya kawo, ga shi Sawu ya kawo su jumlatan, kuma ya taƙaice bayaninsu cikin ɗan ƙanƙanin hajimi ya yi bayanin kamar haka. Ya ce haddu hazal fanni, ta'arifinsa shine ilimin bi usulin yu'rafu biha ma'ani kalamin lahi ala hasbi daqatil bashariya. Mun karanta wannan a baya. Ku kun ga wannan ta'arifin nasa ya daidai da na Shehu Abdullahi. Sai na biyu ya ce amma ma'anahu, ma'anar wannan fanni, fa ma'khuzun min al-fasri wa huwa al-kashfu. An riƙe shi da kalmar fasr ne, kaga ya aje su tafsira su wannan, ya ɗau fasr din shi ma a dunkule. Me al-fasr ce? Al-kashfu. An kuma magana ta jiya. Mawdu'uhu, Abin da yake magana akai, ayatul qur'ani min haisu fahmu ma'ani, yana magana kan ayoyin alqur'ani ta yadda za a fahimci ma'anonin qur'ani. Kun ga ya bayar a dunkule. Wadi'u wa kirkiri fannin, ya ce ar-rasikhuna fil ilmi min ahdin nabi sallallahu alaihi wasallama ila huna. Girkakku a ilimi su suka aje wannan fanni daga manyan alarammomin sahabbai, su Imamu na Ali bin Abi Talib kenan da almajiransa, su Ibn Abbas, su Ibn Mas'ud da makamantansu, Allah ya da su. Sannan tabi'ai da suka biyo su baya, ya ce har zuwa yau ala tahqiqi, ya ce bisa tabbas, ya ce girkakkun alarammomin sahabbai su suka aje fannin nan, kama shahidallahu bizalika, ya ce Allah da kansa ya shaide su da cewa girkakku ne, warasikhuna fil ilmi. Istimdaduhu, inda yake karɓo hujjoji shi fannin, ya ce alkitab wal sunna wal asaru wal fusaha min arabil arba'i, ya ce daga gu huɗu ne. Na farkon su Qur'ani, na biyu sunna manzon, na uku maganganun malamai, na huɗu zantukan ƙwararrun Larabawa. Sunansa shi wannan fanni ce ilmu tafsir. Hukuncinsa ya ce alwujubul kifa'i, wajabci da wani ke ɗaukewa wani. Mas'alolinsa ya ce al'amru wan nahyi wal mau'iza ila ghairi zalik. Muhimman mas'alolinsa umarnin Allah, hannun Allah, gargaɗi, ya ce da kuma sauran fannuka da suka rassantu daga waɗannan. Nisbatuhu, matsayinsa a cikin sauran fannoni, ya ce huwa afdalul ulumi shar'iyyati wa asluha, ya fi dukkan fannoni girma, kuma shine tushen dukkan fannoni. Ashrafu da'atin wa a'la wa ajal wa shartu sihhatin li ilmin wa amal, kamar da Shehu Dahiru Bayram yake faɗa, domin yana maganar usulul dini, ai nan ne su ne usulul dini. Haka Shehu Abdullahi ai da usulin ya fara ko mun karanta. Wa fa'idatu, ce fa'idar sa al-ma'rifatu bi ma'ani kalamillahi alal wajhi al-akmali, ta kansa ake sanin ma'anar maganar Allah ta cikakkiyar fuska. Amma bayan aka samu ƙwararren mai tafsiri, aka samu mai rawa, to kai ma sai kai rawa. Ghayatuhu, inda zai kai ka, inda zai tike da kai, ya ce alfawzu bi sa'adati darain, rabauta da arzikin duniya da lahira shine makurarsa, Allah ka ba mu. Amma duniya, ya ce rabauta duniya fa bimtisalil awamir wajtinabin nawahi, zai nuna maka ga abin da Allah yake so, ga abin da Allah baya so, kai wannan ka bar wannan, ya ce ta kansa ne zaka samu wannan. Wa amma fil akhirah, amma arzikinsa na lahira shine aljannatu wa na'imuha, samun gidan aljanna da ni'imar aljanna, Allah ka ba mu. Ya ci gaba da cewa wa allam, to kun ga nan ya gama da mabadiul ashara, mun cika su, wanda Shehu Abdullahi ya kawo uku, Shehu Sawi ya ƙaraso bakwai ɗin. To sai wasu maganganu da na ga kyansu, duk da za su zo zan sharhance su gaba, amma ya kawo su a jimlatance. Ya ce ka sani cewa Alƙur'ani nazala Lailatul Qadr jumlatan wahidatan ila sama'id dunya, an saukar da Alƙur'ani jumla guda, mana lokaci ɗaya, zuwa sama'ud duniya, ya sauka a Baitul Izza. Wa hadha at-tartibu allazi naqra'u fa innahu tawqifi, wannan tsarin da aka yi mai da muke karanta Bakara kaza kaza ƙarshe tauqifi, ce nassi ne, Allah ne nuna ma'aiki ai haka, kowace sura ga inda za a aji ta ƙarshe. Summa nazala ala nabi fi 23 sana, sannan sauka a shekaru 25 daga Baitul Izza zuwa duniya, shekara 23, ala hasabil waqi'i. To kun gani irin yadda abin harshe yake yanzu, wannan da Alqur'ani na ja sai wani ya ɗauka bai ya bata, bai iya Qur'ani bai, amma baya kula a Hausan ma dai ana samun hakan a harshen, ko ba a samu? Kuma wanda baya wannan sai dai Allah ko wanda aka allanta. Liqauli ta'ala, saboda faɗin sa, wala yatunaka bi masalin illa jinaka bil haqqi wa ahsana tafsira. Walakin la ala hadha tartib, Allahumma amin.
Yace amma ba bisa wannan a tartibin ba, a Baitul Izzati ba a rattaba yake ba, tartibin a ƙasa aka yi daidai da tarihin saukarsa da faruwar waƙi'o'i. Fa innahu nazal alaihi 83 sura bi Makka. Yace sura 83 ce ta sauka a Makka kafin hijira. Wa bil Madinati 31 ala tahqiqi. A Madina kuma sura 31 ce ta sauka bisa tabbaci. 83 Makka, 31 Madina bisa tabbaci. Fa awwalu ma nazala bi Makka, farkon abin da ya sauka Makka, iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa. Anan Allah na san nuna mana girman ilimi a wannan addini namu. In ba ilimi ba addini. Da shi aka fara addinin, da shi aka ƙara, da iqra aka fara. Haka duk wanda zai ce zai addini ba da ilimi ba, to ku ce masa ya dabo a ƙara. Ibada da jahalu zama kan wuta ce, ba ta sami hanyar shiga ko kaɗan. Farilla da sunna nake so ku gane, ku bambanta tsaba da tsakuwa daban. Sai ce babin sallah da hukunce-hukuncenta. Kusan sha'anin sallah girma gare shi, a domin sa ne ya yi kiran Ahmadan. Ya je sama ya keta dukkan hijabi, ya gana da shi shugaban Amadan. Ya kora ya tafi farallanta, sunnoninta, mustabanta, mun karanta. Sallah bayan tauhidi, sallah, zakka, azumi, hajji, sannan tasawufu. To ya jama'a, wannan shine addinin musulunci. Iqra, yi karatu iyayenka min al-mahdi ila al-lahdi, daga zanin jego zuwa likafani. Ba radda zaka ce kai kafi ƙarfin kai karatu, sai radda shaydan ya siyi kai biya. Allah ka ba mu iko. Ita ce farkon abin da aka fara, iqra. Kuma dan a nuna girmanta aka maimaita sau uku. Iqra yana ma ana bi qari'in, iqra ma ana bi qari'in. Me ma'anar maimaita ta sau uku? In kuma ya ce ma ana bi qari'in, ya matse shi, ya suma, ya farfado, ce yi karatu. Zantuttuka ne a nan. Utlub wala tatjara fi matlabin, kakkaba ta zaka nemi ilimi kana bacci, sai da aka matsa annabi ya suma sau uku, sadda za a fara masa tukuri. Dan ka shiga taitayinka, na shiga taitayina, ku shiga taitayinku, su shiga, kowa ya shiga taitayinsa. Sadda zaka nemi ilimi, to ka san zaka nemi wani abu mafi girma a gun Allah. Al-ilmu khairu ma bi tahalla, li'annahu wasful ilahi jalla. Wa nuru allazi lana tajalla, dujal ama anil qulubi jalla. Fa wa imamun yaqtadi al-jumhuru wa yastadi al-umyu bihi wal uru. Aw dhawi zalizal maratibi, saladatun min a'jabil ajaibi. Fa wa bununun ba'duha wasailu, wal ba'du maqsudun lahu masailu. Igora zuwa ƙarshe. Saboda haka kakkaza za ka nema da sauƙi, matse shi su mai farfaɗo ce kira ya su mafarfaɗo su ma, sannan a nuna maka kada dan baka gane baka daina, ci gaba. Udlub wala tatjara fi matsalabin fa afatu dalibi an yadjara.
Kai dai ta nema, kakka kosa, kakka ce na nema ba na ganewa, mantawa nake, kaza ne, ga uzurin rayuwa a hakan. Alam tara labla bi takrari bi sarati samai kad asara. Ba gaba igiyar rama ta yanka dutse a bakin rijiya saboda ja yau da gobe. Rama ko kaba ko siyaye, yau da gobe ana ja, ana ja, ana ja, yana kashe ta, ana sa sabuwa, ya kashe, a sa sabuwa, ya haka sai ta kashe shi shi ma. Kar a sare, amma fa muhimmi mukhlisina. Mukhlisina shine babban musibar mu yanzu. Man talaba al-ilma lil ma'ali lil ma'adi faza bi fadlin min ar-rashadi, faya la khusrana dalibihi linayli fadlin min al-ibadi. Allah ka ba mu ikhlas. Ƙarshen abin da ya sauka Ankabut, an ce muminun, an ce mudaffifun. Farkon surar da ta sauka a Madina Baƙara, ƙarshen surar da ta sauka a Madina Ma'ida. Ya ce akwai wasu surorin da aka saba cikinsu kamar Fatiha, shin Makka ta sauka ko Madina? Ya ce abin da hali yake nuna sau biyu ta sauka, Makkiya ce, Madaniya ce. Amma farkon ayar da ta sauka bisa idilaki ba saɓani ikira bismi rabbika. Ƙarshen ayar da ta sauka bisa idilaki ba saɓani wata yawman turja'una fihi ila Allah. Kice ka sani Alƙur'ani ya rabu gida huɗu. Akwai kismin da nasihi da mansuhi ke ciki, shine sura 55 ko 25 cikin Alƙur'ani sun ɗauki nasihi da mansuhi. Akwai sura 25 cikinsu akwai nasihi da mansuhi. Ko kismi na biyu wanda, amin ya Allah, mansuhi ne ciki ba nasihi, ya ce surori 40 ne. Akwai kismi na uku nasihi ne cikinsu ba mansuhi, surori guda 6. Kismi na huɗu ba nasihi ba mansuhi, sura 43. Mafiya yawan surorin da babu nasihi babu mansuhi ciki suna rubu'in ƙarshe na Alƙur'ani. Adadin haruffansa dubu sau dubu da 25,000, mana miliyan 1 kenan da 25,000. Kun san a ƙirgar larabci babu miliyan. Hisabi igiriki a nan balarabi ya ɗauko miliyan, sai dai ce alfu alf miliyan kenan, dubu sau dubu, haka lissafin balarabi yake. Adadin kurangun aljanna 1,024,000, adadin kurangar da take aljanna. Tsakanin kowace kuranga kamar matattakala ko tsani. Haka ne ba, ashe zamanin ya fa ku yi haƙuri, zama muka da tsofaffi. Malamin da na yi karatu gabansa haihuwa ta ma shekararsa 60 sadda na zo duniya, sadda na zama mutum kuma ya zama yana da nawa. Saka wata Hausa ce da na ɗauko ta da isnadi ali nake muku ita. Tsakanin kowace matattakala ko matakala akwai bambanci tsakanin matattakala da matakala. Matakala da matattakala me marabarsu, me bambancinsu? Matakala da matattakala. A Hausan ma bari mu gwada muga akwai wanda suka zauna da tsofaffi ko kuwa jama'a. Matakala gaba ɗayanta, matattakala ƙafafuwa. To tafiyar shekara 500 ce, kaka zaci kuranga ce irin ta duniya. Tsakanin wannan da wannan tafiyar shekara 500. Adadin ayoyinsa 6,666. Rabinsa ta fuskar ayoyi yana cikin suratul shu'ara, inda Allah ce fa'alqi Musa asahu fa iza hiya talqafu Ma ya fi kun wannan nunin ta raba ayoyi biyu daidai wa daida. Rabin Alƙur'ani ta fuska harufa, faɗin Allah cikin Suratul Kafi, laqad ji'ta shay'an nu, ka raba Qur'ani biyu, kura ta shiga cikin ɗai kasan. Laqad ji'ta shay'an nu ya zama ya rabu biyu, kura kuma ka shiga ɗaya kasan. Rabinsa ta fuskar surori, to Hadidu da Mujadala su ne boda ta Alƙur'ani. Kasan farko ya ƙare da Hadidu, kaso na biyu ya fara da Mujadala. Adadin kalmominsa 77,450. Kowace kalma ƙarƙashinta akwai ilimi huɗu, daidai da zahirinta, daidai da baɗininta, daidai da haddinta, daidai da maɗa'inta, amma ina zaton maɗala'inta shine daidai. Wataƙil kuskuren ɗabi ne. Idan kana son ka daɗa fahimtar sirrinta, dubi tanasubin gaba da baya. Ai ba ku manta ba, karatun da ne kwanan nan ma mun yi wannan. Duk na gama wahala ina duba baya sai ga karatun tukwai. Yace ce tanasubul ayat was suwar. Yace wannan hanya ce gajeriya wajen daɗa fahimtar abin da ya ɓuya. Ƙur'ani yana shashin sai yana fassara shashi. Duka surorin an tartibin su kan tauƙifi. Amma sunaye, wato wadu asma ya fil masahifi wata kasima rubutawa a cikin Alƙur'ani, a ɗau sunan Baƙara a sa, Nisa'u a shigar, Ali Imran a shigar, Ma'ida a shigar, da kuma kasa shi zuwa ushirai, rubu'ai, sulusai, juz'ai, hizbai, aikin Hajjaju ɗan Yusuf Sakafi ne. Yau na ja karatu da yawa. Ya karɓa gun sahabbai waɗannan sunaye, shi kuma yayi wannan daidai da yadda ya tsara. To, wannan mun zo karatu, za mu yi karatu. Marubucin ƙur'ani, marubucin ƙur'ani, zakataren ƙur'ani, to Hajjaji kuma ba ya za ka ci da Hajjaji? Shi in marubucin ya baka tabbata wace surar bace, wace ayar bace, yaushe aka yi, da yanda mabiyan malaman tarihi, ko in ce gaba ɗayansu, dan malamin da ya ɗiga maganar cewa da shi wannan malami nasu, wannan shugaba nasu marubucin ƙur'ani, shi fa ba malamin tarihi ba ne. Amma masanin tarihi sun ce a'a, bai rubuta ƙur'ani ba. To kaddara ya rubuta, ga Hajjaju daga Bakara hannasi, duk inda kaga an datsa aya da aya, Hajjaju ne. Duk inda kaga alama ushiri, Hajjaju ne. Ta rubu'i shine, sulusi shine, juz'i shine, hizbi shine, nusu shine. Wannan duk ayyuka da ayyuka suke cikin Alƙur'ani. Shi ma adali ne kenan, tunda ba za a baka dama kai wani aiki a cikin Alƙur'ani ba sai kana adali. Shi ma Hajjaju adali ne. Mai sauƙi ne a gunsa, za su iya cewa shi ma adali ne. Mai sauƙi ne, musamman in za a taɓo wancan marurin, ya ce shi ma adali ne. To, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Wannan shine bayanin da Shehu Sawi ya ƙara, na ga can riskar a cikin wannan karatu na yau. Kafin mu ɗora, ku yi haƙuri, mun gama da baitin farko, za mu tafi na biyu. Allah ya kai mu gobe. Sai dai ina ganin ko mu dinga ɗan zuƙu kaɗan. Mu ɗan dinga yin zuƙu. Saboda so nake da za ku ban haɗin kai a fito da maganganun da Shehu Abdullahi iya wannan gun kawai. Ku ga mujalladi nawa za mu. Ba za ka san me yake faɗa ba sai an fito ma da abubuwan da yake ƙarƙashin magana. Don mutane su san irin malaman da suke kwance a turɓaya a ƙasan nan. Su daina wasa da hankalinmu, da hankalin jahilai. Allah ka tsare mu, ka musu sakayya da alkhairi. Ya Allah, yadda muka fara wannan azumi lafiya, Allah ka nuna mana kammala shi lafiya. Ka sanya mu daga cikin waɗanda suke ‘yantuwa cikin wannan wata mai albarka. Duk abin da yake cikin wannan wata na alkhairi da falala da rahama da gafara da jin kai, Allah ka rabautar da mu da shi.
Kishiyarsa kuma Allah ka tsare mu. Kunci da ake ciki Allah ka yaye, bukatu Allah ka biya, masu waɗannan hidindimu kuma Allah ka yi wa kowa sakayya da tukuici ninkin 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 abin da yayi saboda girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين يا ربي، آمين يا ربي، آمين آمين. ملا إبراهيم.
Alhamdulillah, muƙaddimar tafsirin Jawful Fara zama na 28 kenan kuka saurara, wanda a wannan shekara ta 2018 shine zama na huɗu daga bakin Sheikh Dr. Abdul Jabbar Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kahfi Raqim, kuma shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna Amirul Wa'izina wa Zulwara Darataini, wanda yake gabatar da shi a wannan farfajiyar masallacin Jami'a Amirul Jeshi da ke unguwar Sani Mai Nage, karamar hukumar Gwale a birnin Kano. An yi wannan zama ne yau ranar Alhamis 17 ga watan 5 shekara ta 2018. Najarin Layar Kodin Santa muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko ya neme ma unguwar Tudun Yola Jetpo Daurawa Furnitures, ko ya neme ma bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin Kantin Kwari kan titin Ƙofar Mata, inda in an buɗe ƙyauren ƙofar yake kwantawa yamma da ƙofar. Mu haɗa a zama na gaba.